بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وإياكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تأخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يقولون واغفر لي ما لا يعلمون. Bayan haka, yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haduwar mu a wannan yammaci na Juma'a, wadda shine yammacin 29 ga watan Sha'aban. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekarar 1435, wadda kuma ya daidai da 27 ga watan 6 shekara ta 2014 miladiya. Shekarar da muke kira jajiberen zaɓe. Wannan shekara ce wacce take da ɗimbin tarihi ga al'umman musulmin ƙasar nan, wadda wajibi ne mu amfana da damar mu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu cikin wannan wata, don mu ga Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadunmu, ya tausaya mana, ya yaye mana halin da muke ciki. Kafin mu fara karatu, adatan mukan gabatar da wasu muƙaddima. Muƙaddimar da ke hannuna na farko shine watan da muke tinkara, watan Ramadan. Mu sani wata ce wacce take da cikin wato mafificiyar wata cikin dukkanin watannin musulunci baki ɗaya. Yini ɗaya a cikinta, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce dare ɗaya a cikinta tana da kwatankwacin watanni 1000 ko sama da haka. Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Sannan wannan Lailatul Qadrin yana cikin watan Ramadan. Wannan ya ba da fifiko na watan Ramadan akan dukkanin sauran watanni. Ana kiran shi shaharu siyam saboda Ubangiji ta'ala ya ce: "Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu." Ana kiransa wato shaharul Qur'an, wata ne na Alqur'ani, watan da ake maimaita karatun Alqur'ani ko da an haddace shi, watan da ake ƙoƙarin koyon karatun Alqur'ani ga waɗanda ba su san shi ba, waɗanda ake ƙoƙarin fahimtar ma'anar Alƙur'ani ga waɗanda ba san menene Ƙur'ani ya ƙunsa ba. Don Ubangiji ta'ala ya ce shi ne watan da Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Wannan wata ne na takawa, wata ne da ke gina wa al'umma takawa tare da su. Allah madaukakin sarki ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum," sai ya ce "la'allakum tattakun." Wannan takawa ɗaya ne daga cikin sabubba manya-manya guda biyu na cin nasarar dukkanin al'umma. Idan muna buƙatar ɗauki daga Allah, muna buƙatar taimakonsa, muna buƙatar ya sa hannu ya kare mu daga makiya, to wajibi ne sai mun siffanta da waɗannan sifofi guda biyu. Sifa ta farko as-sabr, sifa ta haƙuri. Sifa ta biyu at-taqwa. Wannan su ne sabuba. Idan ka bibici ayoyin Alkur'ani zaka samu kusan duk inda aka yi alkawarin nasara, to sai Allah ya sharɗanta waɗannan sharuɗa guda biyu. Ubangiji ta'ala yana cewa wato su kafirai, in tusibkum hasanatun tasu'hum, duk lokacin da wani abu na ci gaba Ko na madalla ya same ku, abin na bakanta musu rai, ba sa jin daɗin shi. Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Amma duk lokacin da wani abu mummuna ko na takaici ko na asha ya same ku, ku musulmi, kafirai suna yin farin ciki da wannan abin da ya same ku. Sai Allah ya ce, wa in tasbiru wa tattaqu, amma inda za ku yi haƙuri, inda za ku yi takawa, la yadurrukum kaiduhum shay'a, wato dukkanin makircinsu ba zai cutar da ku da komai ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit. Lalle Allah kewaye yake da iliminsa, da jinsa, da ganinsa game da duk abin da kafirai ke kullawa. Haka Allah madaukakin sarki ya sake cewa, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Sai ya ce, wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Tabbas sai da Allah ya rantsa ya ce, wallahi sai an riƙa jarabtan ku a cikin dukiyoyinku, ana jarabtan ku a rayukan. Jarabta ko ta zama na kai tsaye daga Allah kai tsaye, ya jarabci mutane da fari ko da durƙushewan tattalin arziki, ko ya zama na jarabawa ce wacce take sababinta wani ɗan adam ne. Ubangiji ta'ala ya sallada kafiri ya riƙa ƙona dukiyarku, yana lalata su, yana barar da su, yana zubar da dukkanin tattalin arzikinku, yana mai da shi baya. Jarabawa ce cikin dukiya. Sannan jarabawa a rayuwa, Allah madaukakin sarki zai jarabce ku, ko jarabawa ta kai tsaye, ya jarabce ka da rashin lafiya, ko da wani abu na takaici, ko ya jarabci 'ya'yanka ko waɗanda nauyinsu ke ƙarƙashinka. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kathira. Allah ya ce kuma wallahi sai kun riƙa jin wato cutaswa mai ɗimbin yawa daga waɗanda suka kafirce cikin ahlul kitabi da kuma waɗanda suke mushrikai, wadda dama tun farko ma su san Allah ba, ballantana su yi imani da shi. Allah ya yi alkawarin tabbas sai mun fuskanci wannan jarabawa na ɗanɗana uquba daga hannun arna. Sai ce, wa in tasbiru, amma in kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka kiyaye dokokin Allah, kuka yi takawa, Allah ya ce, fa inna zalika min azmil umur. Waɗannan sifofi suna daga cikin manya-manyan al'amura wadda ake buƙatar ku musulmi ku siffanta da su. Mu dubi lokacin da aka fita yaƙin Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai alkawarin Allah zai kawo musu taimako. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, iz taqulu lil mu'minin alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati munzalin. Sai Allah ya ce, bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Kuma wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bi. Idan kun yi haƙuri, in kun yi takawa, Allah ya ce zai kawo muku ɗaukin mala'iku 5,000 wadda za su zo su taimaka muku. To mala'ika ko da ƙwaya ɗaya aka baku, ai kai ka san an samu taimako. To ina ga taimako na mala'iku 5,000? Amma sharaɗi, in tasbiru wa tattaku. Lokacin da mutanen Annabi Musa tsanani yayi tsanani, azaba yayi azaba, uquba yayi uquba na azzalumin shugaban zamanin su Fir'auna, Banu Isra'ila sun kawo kuka gurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suna ce masa, udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Kafin ka zo an cutar da mu, an yanka mana 'ya'ya maza, an kashe su, an ƙyale 'ya'ya mata ba su da iyaye, sun wahala, an bautar da su. Sannan wa min ba'di ma ji'tana, haka kuma bayan Allah ya aiko ka ba mu huta ba. Ta yaya? Domin lokacin da aka aiko Annabi Musa da ya yi muƙabala da masihirtan Fir'auna, suka musulunta daga baya, Fir'auna ya alkawarin cewa zai ainihin yayyanke hannayensu, su kuma ya musu wannan azaba. Bayan su aka samu fadawansa suka zo suna gaya masa, atazaru Musa wa qaumahu li yufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak? To yanzu ƙyale Musa zaka yi dan ka kashe masihirta ya ci gaba da wa'azi, ya rudar da mutane su bi shi su ƙyale ka da gumakanka? Yace, a sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Ya sha alwashin kisa a cikin Banu Isra'ila kuma ya fara zantaswa. Hankalinsu ya tashi, suka zo suka samu Annabi Musa. Qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru. Annabi Musa ce musu yayi kawai ku nemi taimakon Allah kuma ku yi haƙuri. Innal arda lillah, ƙasar je ta Allah ce ba ta wani ba. Yurisuha man yasha'u min ibadihi, sannan yakan gadar da wannan ƙasa ya ba da shugabancinta da ragamarta gaba ɗaya ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Amma wal aqiba Lil muttaqin. A ƙarshen ƙarshe, waɗanda suke cin nasara, suke cin gajiyar rayuwa, su ne waɗanda suke masu takawa. A can ya ce ista'inu billahi wasbiru, lafazin as-sabru, sannan wal aqibatu lil muttaqin at-taqwa. Da haka wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Wannan takawar bai takaita kawai cewa zuciyarka ta kudurce jin tsoron Allah kadai, sannan ayyukanka kuma ya zamana yana sabawa ba. Wajibi ne al'ummar musulmi, idan muna buƙatar mu siffanta da waɗannan sifofi guda biyu, bayan mun yi haƙuri mun jure, to kuma dole mu siffanta da dukkanin kyawawan ayyukan da musulunci ya lissafo su daga cikin ayyukan takawa. Ɗauki ayar da ke cikin Suratul Baqara, Ubangiji ta'ala ya ce: "Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib." Sai ya kawo wasu lissafi, ya ce: "Walakinnal birra man amana billah wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad darra wa hina al ba's." Sai ce: "Ula'ika alladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaquna." Wannan na nuna cewa waɗannan sifofi tun daga lakinnal birra man amana billah, dole a samu kyakkyawar imani da ingantacciyar aƙida a tsakankanin al'umma. Baiwa mutane na tsafi, wasu suna bautan wasu gumaka, wasu na shan jini, wasu na kashe rayuka, wasu na binne dabbobi da rayuwarsu, sannan kuma mu ce a wannan lokaci ne wai mun siffanta da takawa, ba zai yiwu ba. Dole sai an samu ingantacciyar aƙida, ingantacciyar imani. Wajibi ne ga dukkanin masu da'awa su dawo da da'awarsu akan mas'ala ta aƙida. Hukuma bata da daman ta tsare wa mutane aƙidarsu. Wannan ya ba da damar bokaye da 'yan duba da 'yan tsubbu suke cin kasuwarsu, suke cin karensu babu babbaka, suke da matsayi wadda malamin sunna ma bayi da shi. Ake gina musu gidaje a wurare masu daraja, masu tsada, ana girmama su, ana kambama su, ana kaddara cewa su ɗin su ne. Wannan gudumawa da ake bawa tsafi dole ya karya mana nasarar da muke fatarta. Idan muna buƙatar nasara ta hakika, to dole mu tsantsance imaninmu, ya zama da mun fuskanci Allah kadai, mu yi imani da ranar tashin alkiyama, mu yi imani da mala'iku kamar yadda Allah ya yi umarni, mu yi imani da dukkanin annabawa, mu yi imani kuma da abin da annabawan suka zo da shi. Kuma dole ne a samu ciyaswa a tsakankaninmu, atal mala ala hubbihi zawil qurba, a samu taimakekeniya da ciyarwa a tsakankaninmu. Mu dubi halin da al'ummar musulmi, musamman na arewacin ƙasar nan, suke ciki. Yau mutumin da 'ya'yansa uku ne yana fama da su, an kashe wansa mai 'ya'ya biyar, 'ya'yan sun dawo ƙarƙashinsa. An kashe wansa mai 'ya'ya 10, 'ya'yan sun dawo ƙarƙashinsa. A lokacin da albashin shi bai iya ɗaukar nauyinsa ba, ribar da yake samu a kasuwancinsa bai iya ɗaukar nauyinsa ba, sannan noman da yake bai iya samar da abin da zai iya ciyar da iyalinsa na shekara ba, an sake ɗora masa nauyi na marayu. Masu ƙididdiga na cewa kusan a arewacin Najeriya duk yini ana kashe akalla mutum 50 a bisa ƙarancin ƙididdiga. To ka lissafa 50 sau 360 da wani abu na adadin kwanakin shekaru. Sannan mafi yawa waɗanda ake kashewa, kaso 80 cikin 100 ɗinsu mazaje ne. Mazaje ne waɗanda sun kai lokacin da za su fara amfanan al'ummarsu, wasu ma sun fara amfanan wasu. To ina 'ya'yan nasu, ina matan nasu? Kai da wannan ƙididdigar za ka iya fahimtar cewa lallai dole a samu adadin marayu da adadin mabukata da dama. Ba wannan ba kaɗai, akwai mabukata wadda ya zama na dole yanzu suka bazama suka shiga cikin birane don su nemi abinci, saboda ƙauyuku sun kasa zaunuwa. Kwanan nan muke samun labari daga wasu masu bincike na harkokin tattalin arziki, suna hasashe game da yanayin yadda ƙasar nan ke ciki. Suka yi bincikensu akan ƙananan hukumomi guda biyu cikin jihar Adamawa, Michika da Madagali, wadda a halin yanzu da yawa garuruwan da ba a far musu ba sukan bar garin suna hijira zuwa birane, suna ƙyale gonakinsu ta yadda ba za su iya noma shi ba. Irin wannan ƙididdigar shine ya faru a dajin Zamfara, dajin Birnin Gwari da makamantansu. Da yawa gonaki sun kasa nomuwa. Wannan yana alamtar da cewa nan da wasu shekaru za a yi bakan yunwa, saboda ƙauyakun nan su suke kawo abinci a birane kaso 70 cikin 100, ba birni ake noma shi ba. So wannan na nuna mana cewa al'umma suna buƙatar taimako.
Dole sai mun siffanta da taimaka ma addini, da taimaka ma al'umma, da taimakekeniya a tsakankaninmu, to kafin wannan sifa ta takawa ta tabbata gare mu. Atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wasaili wa fir riqab wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba. Dole sai an ba da wannan dukiya. Wa aqama as-salata wa ata zakka. Wajibinmu ne mu tsare sallah, wajibinmu ne masu dukiya daga cikin mu su tsare zakka, sannan mu zamto kuma masu haƙuri, sabirina fil ba'sa, a lokacin tsanani da lokacin yalwa da lokacin yaƙi, ya zamana muna da juriya, muna da haƙuri, muna da kafewa akan imanin mu, bata wato wahala bata canza mu. Allah ya ce waɗanda suke da wannan sifa su ne allazina sadaqu, wanda abin da suka faɗi na imani a baka gaskiya ne, sun gaskata. Sannan wa ula'ika humul muttaquna, kuma waɗannan su ne masu takawa. Muna jawo hankalin al'umma da waɗannan takaitattun kalmomi. Wajibi ne mu yi kanmu gyara, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halayyarmu, mu siffanta da wancan siffar idan muna bukatan Allah ya kawo mana ɗauki. Amma dukkanin alamu suna nuna cewa al'umma sun bijire ma Allah har Allah ya yi fushi da su, musamman al'umma da ke rayuwa a wannan yanki. Hatta damunar bana in ka kalle ta za ka samu ba irin yadda aka saba sanin damuna ba ne ba. Sai a yi ruwa tsugul a nan, can ba a yi ba, ko can an yi har sun yi shuka ya tsiro, sai a ɗauke ruwan kuma a kai shi wani gari, shukan su ya bushe. Wannan fa abin da ke faruwa kenan yanzu haka a arewacin Najeriya. Idan wannan gwamnati saboda kafirci muke tunanin take mana abin da take mana, to tsaye da ruwan sama kuma fa saboda laifukan mu. Muna fata Allah ya taimake mu mu gyara. Abu na biyu, muna ba wa al'umma haƙuri. Mu sani shekara ta 2015 shekara ce da aka ayyana ta da kiyasin cewa za a yi zaɓe a ƙasar nan baki ɗaya. Dukkanin wakilan da ke wakiltanmu a kujeru na majalisu na wakilai ko na dattawa, da waɗanda suke wakiltanmu a majalisu na dokoki na jihohi, da gwamnoni da shugaban ƙasa, duk za a canza su har ya zuwa ciyamomi na ƙananan hukumomi. Kuma ba da komai za a canza su ba sai da ƙuri'a. Da yawa al'ummar musulmi sun fusata abin da ya faru a 2011, cewa mun yi zaɓe amma an murɗe, an mana ƙarfa-ƙarfa, an kafa mana dokar ta ɓaci, an yawo da makamai a kanmu, an ba da sanarwar da ba shi ne ya gamsar da mu ba. Wasu daga ciki sun fito, an fito an kashe su, an ƙona dukiyarsu. Wannan ya fusata wasu, sun yaga ƙuri'unsu, wasu sun jefar, wasu sun yi rantsuwa cewa ba za su sake zaɓe ba. Wannan kuskure ne, kashe kai ne da kai idan muka kuskura muka bari. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhum al adbar. Allah ya ce ku waɗanda kuka yi imani, duk lokacin da kuka haɗu da arna a fagen daga, kada ku juya baya a ce kuma ku ne kuka gudu. Lokacin da kace ba za ka yi ba, su kuma suka yi, kai ka gudu kenan. Wajibinmu ne mu tashi tsaye. Ga national ID card ana yi, mu bi dukkanin santan da ake national ID card mu tabbatar mun yi. Jam'iyyun nan babu jam'iyyar da aka kafa ta da kalmar shahada. Kowace jam'iyya an kafa ta ne da wata manufa. To mu shiga, a samu wakilanmu a ciki ta yadda in za su tsayar da 'yan takara waɗanda muke so za a tsayar, ba za a tsayar mana da karfa karfa ba. A fahimci wannan da kyau, wannan zai taimaka mana gaya. Al'ummar musulmi mu shiga, mu yi rijista, mu tabbatar da cewa mun mallaki registration nan. Lokacin ba da katin zaɓe mu fito mu nemi katin zaɓen mu mu mallaka. Muna da labarin cewa masu makirci suna nan suna shirye-shirye ta yadda za su iya rage adadin ƙuri'un da za a zo a yi rijista a ɓangaren arewaci, sai a yawaita shi a kudanci, domin can ne kaɗai za su zaɓi wannan gwamnatin da suke zalunta da al'umma. Ku za a hana kuma registration ɗin. So muna da wannan labari. Muna fata al'umma waɗanda suke wakilanmu a cikin wannan al'amari su tabbatar da cewa sun wakilce mu kamar yadda Allah madaukakin sarki ya umarce su. Abu na gaba, muna jajantawa ga musamman jihar Borno, Yobe, Adamawa da jihar Zamfara da Taraba a halin da ake ciki a yanzu game da abin da ke faruwa da su, da mutanen ƙasashen waje da waɗanda suke masu binciken al'amuran yau da kullum a cikin ƙasar nan da sauran ƙasashen makwabta wadda suke kusa da mu, da mu kanmu da muke rayuwa a ƙasar, mun yi ittifaƙin wannan fitinar gwamnati ce take yin shi. Ba mu da ko shakku ko raba ɗaya biyu ba mu. So muna kuma kira Kamar yadda gwamnan jihar Adamawa na ji ya yi kira cewa al'umma ku sani ƙuri'ar ku ita za ta canza wannan matsala. So wallahi ku tsaya, ku tsaya. Kuma muna kira ga dukkanin gwamnonin jihohin Arewa da su ji tsoron Allah, su gane cewa suna wakiltan al'umma su ne. Mun ga wani abin da ya faru a shekaru 2 baya da suka wuce a Lagos, lokacin da aka tada bom sau ɗaya, gwamnan Lagos ya fito ya ce ko nakiya aka sake tayar masa zai tona asiri. Sauran gwamnonin da suke makwabtansa suka goya masa baya, kuma har yau ba mu sake jin wani abu ya tashi. Amma abin takaici, sai a ce ga rikici tsakanin fadar shugaban ƙasa da gwamnan Borno, amma an ƙyale shi shi kaɗai, babu wani wanda zai fito ya zo ya ce shi ma yana tare da shi. Dukkanin gwamnonin kowa ya ja jikinsa. Ga matsalan gwamnatin jihar Taraba, mu mun sani gwamnan ba shi, to amma a rantsar da mataimakin ya faskara. Muna nan a ƙasan nan lokacin da Umar Musa Yar'Adua, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi rashin lafiya, babu irin korototo da wasu ba su yi ba cewa sai an rantsar da wannan mataimakin ba tare da ya mutu ba. Kuma hakan aka yi, bai kai ga mutuwar ba. To amma dan me shi gwamnan jihar Taraba har yanzu ba a rantsar da shi ba? Ina kundin tsarin mulkin da aka ce ana bi? Ina lauyoyinmu musulmi da ba za su iya ɗaukar nauyin wasu matsaloli irin wannan ba? Mun yaba wa gwamnatin jihar Kano a ƙoƙarin da gwamnatin ta yi na tura lauyoyi kudancin Najeriya don waɗanda aka kama a Bayelsa cewa su je su kwato haƙƙinsu. To irin wannan shi muke buƙata a yi shi a Taraba. A yi shi a Taraba don a tabbatar ma wanda ya kamata a tabbatar masa. Ba mun ce wai ƙwace muka yi ba, kamar yadda muka sallama a lokacin da Umar Musa Allah ya karɓi rayuwarsa, to kuma dole a sallama mana mu ma tunda Allah ya haukata shi. Allah ya sa mu dace. Abu na gaba, muna miƙa ta'aziyyar mu ga al'umman musulmi, musamman waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu daga bara zuwa bana. Sannan muna ayyana wasu daga cikinsu, irin su a Sheikh Muhammad Awwal Albani rahimahullah, da manya-manyan sarakunanmu na arewacin Najeriya, irin Sarkin Kano, Sarkin Gwoza, wadda 'yan ta'adda suka je suka harbe shi, da irin Sarkin Gombe, wadda shi ma ajali ya cin masa. Muna musu addu'a Allah ya gafarta musu. Waɗanda ku suka hau kujerarsu, muna musu nasiha da su ji tsoron Allah, su gane cewa wato sun hau shugabancin a daidai lokacin da ake buƙatar kujerar ta yi wa musulunci aiki. Kuma muna nan za mu ci gaba da taya su addu'a matuƙar sun taimaki addini kuma sun taimaki al'umma. Sannan kuma za mu nemi canji a gurin Allah matuƙar ba su taimaki addini ba. Allah ya taimake mu. Dangane da ijaba, akwai wasu takardu da ya kamata a ce na same su kafin mu gabatar da jawabi akan ijaba. To amma za mu bari sai in karatu ya ci gaba. Tsarin tafsirinmu na bana yana nan kamar yadda aka san shi bara da bara waccan da kuma kowane lokaci. Mukan bi tafsirin Alƙur'ani ne da Alƙur'ani in mun samu aya, ko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ta inganta, ko da fahimtar magabata, ina nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da waɗanda suka biyo bayansu. A ƙarshe, muna kira ga 'yan kasuwa da su sassauta farashin kasuwancinsu. Lallai al'umma suna buƙatar sauƙi saboda an shiga cikin wani hali na ƙaƙanikai. Ba kowa ba ne zai iya share Ramadan ɗin nan daga farko har ƙarshe a ce dukkanin azumi ya yi mata sahur kuma ya mata buɗe baki. Ba kowa ba ne ba cikin al'umma. Kusan kaso 60 tsallake za a riƙe yi. Wani ya samu sahur ɗin bai samu buɗe baki ba, ko ya samu buɗe baki bai samu sahur ba. Da haka 'yan kasuwa, dama ta samu muku da za ku sassauta kayayyakinsu. Mun samu wasu ƙungiyoyi guda biyu da suka fito da wani sabon salo wanda ya kamata a gaya wa al'umma. Wata ƙungiya ta Al-Amir, wato Al-Amin Foundation, da kuma Realty Investment Consulting Service, sun haɗa ma kansu wato tsarin da za su iya tallafa wa al'ummar musulmi akan irin wannan tsarin. Kuma nan jihar Kaduna ne kaɗai, don ba mu ji shi ba a sauran wasu jihohi. Sun yanke ranar 8 ga wannan wata na Ramadan za su baje kolin kayan abinci a bisa farashi mai rahusa a cikin wato Murtala Square. A matsayinsu na musulmi, su ma su sassauta wa musulmi, kuma za su yi sati 2 a haka. Muna musu addu'a Ubangiji Ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sa waɗanda su ma suke da daman da za su iya yi haka su ma su yi, da fata a samarwa al'umma sauƙi.
Bara in za mu tuna, mun tike ne a ƙarshen aya ta 21 cikin wato suratul Luqman. Faɗin Allah ta'ala: "Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana awalau kana ash-shaytanu yad'uhum ila 'adhabis sa'ir." Kamata yayi mu tashi a farkon aya ta 22, faɗin Allah ta'ala: "Wa man yuslim." Amma la'akari da cewa bara a daddafe muka yi tafsirin, da haka sai na ga dacewan mu dawo farkon suran dan mu maimaita shi. Qur'ani ne, wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Allah ya sai shi, Allah ya shirye da mu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Suratul Luqman sura ce makkiya, kamar yadda malaman tafsiri suka tabbatar. Ita ce sura ta 31 idan ka jero ƙidayan surorin Alƙur'ani tun daga Fatiha ka yo ƙasa. Sannan tana da ayoyi 34. At-Ta'labi cikin littafinsa Al-Kashf wal Bayan yake cewa tana da harufa 1110, sannan tana da kalmomi kalmomi guda 548. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce akwai wasu ayoyi a ciki wadda ba makkiya bace ba, kamar Imamu Qatada yana cewa akwai ayoyi guda biyu waɗanda suke cikin wannan sura amma su ba makkiya ba ne ba, asali an saukar da su ne a Madina. Daga faɗin Allah ta'ala: "Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah", da ayar da ke biye da ita. Amma Abdullahi ibn Abbas shi kuma ya ce ayoyin guda uku ne, daga dai "walau anna ma fil ardi" din zuwa ayoyi ukun da ke gabanta. Yace waɗannan ayoyi ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya saukar da su ne wato a Madina, amma dukkanin sauran ayoyin makkiya ce. Ubangiji ta'ala ya buɗe suran da alif lam mim. Waɗannan harufa, kamar yadda muka sha bayani a baya, babu wani wanda ya san hakikanin menene manufarsu sai Allah da ya rubuta su. Allah da ya saukar da su shi ya san ma'anarsu, domin harufa ne, harafi kuma baya ɗaukan ma'ana sai ma'anar wadda shi ya rubuta harafin ya rubuta. Misali, idan na ce MD, idan a asibiti nake, na ce MD nake son gani, waɗanda suke zaune a asibitin za su kaddara medical director nake so. Mun fahimci wannan? Amma inda zan tafi refinery in ce MD nake so, za su ɗauka managing director nake ne. MD dai MD ne. Idan na ce DG, wani sai ɗauka deputy governor nake, wani sai ɗauka director general nake. Mun fahimci wannan? Wani ma ya ce Dahiru Garba nake. Babu wanda zai gane mai na faɗa, ba wanda zai gane mai nake nufi sai in ni ne da kaina na ce kaza. To Allah ya ce alif lam mim, kuma bai gaya kowa me yake nufi da wannan ba. Da haka tafsiri mafi sauƙi a waɗannan harufa, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Ubangiji ta'ala ya bar ma kansa sani dangane da abin da ke cikin waɗannan harufa. Allah ya ce: "Tilka ayatul kitabil hakim." Waɗancan wato wasu ayoyi ne na littafi, shine Alqur'ani, alhakim, wanda ke cike da hikima, aizul hikma. Ayoyi ne na Alqur'ani wanda ke cike da hikima. Malamai suka ce ismul ishara na tilka yana nuni ne zuwa ga dukkanin abin da zai biyo bayansa. Duk abin da zai biyo baya na tarihin Annabi Luqman, wato tarihin Luqman a cikin wannan surar, da bayanin tauhidi, da bayanin isar da da'awa, da duk bayanan da ke cikin wannan surar, Allah ya ce dukkaninsu ayatul kitab, ayoyi ne na Alqur'ani alhakim, wanda yake cike da hikima. Malamai sun fassara alhakim da cewa almuhkam, kamar yadda Imamul Qurtubi ya ce ai wato la khalala fihi wala tanaqud. Littafi ne mai cike da hikima wadda babu ratse a cikin shi, babu tsallake, babu bayanin da za a ɗauko a ce baka gamsu ba an yanke. Sannan wala tanaqud, babu tukka da warwara a tsakaninsu. Ba a gaya maka abu yau sannan bayan wasu shekaru kuma ka ji cewa wai abun ba haka ba ne ba. Yadda Qur'ani yake a da haka yake a yanzu, kuma haka yake har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Akwai wani malami, wani ana ce masa Dr. Muhammad Mahmud Hijazi, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman Jami'atul Azhar a kulliyati Usuluddin. Ya wallafa littafi na tafsiri mai mujalladi 3, ya sa masa At-Tafsirul Wadih. Galibi yakan yi izina da tafsirin Imamul Qurtubi, sannan kuma yakan ƙara da wasu kalmomi wadda yake nashi bayan na Imamul Qurtubi. A cikin littafin nasa shi kuma yake cewa abin da ake nufi da Alhakim, sai ce almuhkam alladhi la khalala fihi wala iwaj. Qurtubi bai kawo lafazin iwaj ba. Littafi ne na Alqur'ani alladhi la khalala fihi, babu tsallake a cikin shi, sannan wala iwaj, babu karkata a ciki, babu inda ya karkata a ce ya karkace wuri kaza bai dace da hankali ba, babu shi. Sannan wala tanaqud fihi wala ikhtilaf, babu kuma tufka da warwara a cikinsa, sannan babu saɓani. Idan wannan sura ta kawo maka kissar Annabi Musa yadda ta kawo, haka zaka ji wancan ma ta kawo, haka zaka ji wancan ta kawo, ba a samun khilafa a tsakankanin su. Yadda labarin da ke cikin wancan yake, haka labarin da ke cikin wannan yake. Abinda Allah ya ce ai imani da shi a wancan surar, saka ji shine kuma dai ya ce ai imani da shi a cikin wannan surar. Wannan shine hikimar da Allah madaukakin sarki ya jibge a cikin Alkur'ani. Ubangiji ta'ala ya ce hudan, wannan littafi shiriya ne, wa rahmatan, sannan kuma rahama ce, lil muhsinin, ga waɗanda suke masu kyautatawa. Malamai suna fassara al muhsinuna da fassarar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi al ihsan. Mala'ika Jibril ya tambaye shi akhbirni anil ihsan, ya ce an ta'budallaha ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kyautatawa shine ka yi ma Allah bauta kamar kana ganin sa, ka tsare dukkanin abin da ya kamata ka tsare kamar ga Allah a tsaye a tare da kai. In ma baka kaddara haka ba, to ka kaddara Allah madaukakin sarki din yana tare da kai. Da haka wannan su ne al-muhsinuna, wanda suka siffanta bautarsu da irin wannan siffar. A nan Allah ya ce Qur'ani shiriya ce, sannan kuma Qur'ani rahama ne ga ainihin mumminai, wato waɗanda suke masu kyautatawa. Waɗannan masu kyautatawa su ne mumminan. Wani lokaci Allah madaukakin sarki yakan kawo lafazin shiriyar kadai ya jingina shi zuwa ga su mumminan. Qul huwa lil ladina amanu, sai ya ce hudan wa shifa, ba kawo kalmar rahama ba. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un, sai aka ce wa rahma, aka kawo rahmar ba a kawo hudan ba. A wannan ayan sai Allah ya gwama su guda biyu, ya ce hudan wa rahmatan lil muhsinin alladhina yuqimuna as-salata. Muhsinin waɗanda suke kyautatawa su ne waɗanda suke tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, kuma suke ba da zakka, wa hum bil akhirati hum yuqinun, kuma su dangane da tashin alqiyama mutane ne masu sakankancewa. Al yaqin wato shine sakankancewa da miƙa wuya da cire shakku ko wani tunani na daban wanda zai ci karo da yaddanka, shine ake ce mai yaqini. Wannan yaqinin yana ɗaya daga cikin sabuban da Allah madaukakin sarki ke shugabantar da al'umma a kansa. Yana daga cikin siffar da Allah madaukakin sarki ke daga darajar bayi da shi. Yace waja'alnahum a'immatan lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Da haka idan kai sakankance da ayoyin Allah, to ko shakka babu Allah madaukakin sarki zai iya daga darajarka, zai iya kai ka wani mukami wanda da baka kai shi ba. Imam Shaukani cikin littafin sa Fathul Qadir yake cewa wa khussa hadhihi al-ibadati thalath, an keɓance waɗannan ibadoji muhimmai guda uku ne, ya ce li'annaha umdatul ibadat, domin waɗannan abubuwa guda uku su ne ginshikan ibada baki ɗaya: imani, sallah, zakka. Dan da su ne idan an same su a gurin mutum ba a yaƙarsa, amma da zarar an rasa ɗaya daga cikinsu za a iya yaƙan mutum dalilin shi. Shi yasa lokacin da wasu suka hada zakka bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq ya ce to Allah ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata, sannan ya ce fa khallu sabilahu. In sun tuba shine al-iman, Suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, to ku ƙyale su. Ta ce sun raba zakka da sallah, ni ko duk wanda ya raba zakka da sallah sai na yaƙi shi. Wannan na nuna mana ashe waɗannan ginshiƙai guda uku su ne mafi girman ibadoji waɗanda Allah madaukakin sarki yake umurtan al'umma da shi. Ula'ika ala hudan min rabbihim. Allah ya ce waɗanda suka siffanta da wannan siffa na tsaye da sallah, na ba da zakka, na yin imani da ranar tashin alkiyama, ala hudan min rabbihim, su suke kan shiriya daga ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan su ne masu samun babban rabo. Allah ka samu cikin su. Aya ta gaba ta ce:
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا، ولى مستكبرا كأن لم يسمعها، كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم.
Ubangiji ta'ala ya ce: wa minan nasi man yashtari lahawal hadith. Daga cikin mutane akwai wanda kan sayi maganganun banza liyudilla an sabilillah, dan kawai ya batar da mutane daga barin tafarkin Allah. Imamul Kalbi da Muqatil ibn Hayyan sun ruwaito sababin saukan wannan aya, suka ce waɗannan ayoyi guda biyu sun sauka ne fin Nadr ibn al-Harith, dangane da wani kafiri da ake ce masa An-Nadr ibn al-Harith, wanda ya zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman tarihi suna cewa shine wanda ya tsaya gaban Annabi yake cewa zai yi addu'a, yana cewa: "In kana haza huwa al-haqq min indik, ya Allah, in dai Qur'anin nan da aka karanta mana gaskiya ne daga gare ka, fa amtir alaina hijaratan minas sama. Allah, ka mana ruwan duwar watsun azaba daga sama." Wannan kafiri shine An-Nadr ibn al-Haris. Duk da wasu na jingina wancan kissa zuwa ga Abu Jahal, to amma dai Nadr ibn al-Haris mafi yawa ruwayoyi shi suka fi ambata. Da haka shi mutum ne dan kasuwa wanda yana safarar kasuwanci tsakanin ƙasashen Larabawa da wasu ƙasashe wadda ba nasu ba. Idan ya tafi ƙasashensu sai ya ɗebo wato akhbarul a'aji, irin labarai na sauran shugabannin ƙasashe waɗanda Larabawa ba san su ba. Sun yi mulki, sun yi daula, sun yi isa, sun nuna takama, sun nuna isa, kamar yadda ya samo a rubuce. Idan ya dawo garin Makka sai ya tara mutane ya ce: "Ku zo in karanta muku labarai. Muhammad na ba ku labarin Adawa da Samudawa, ni kuma ku zo in ba ku labarin shugaban Farisa da Rum." Da haka ya ɗauki kamar labarin Alkur'ani ai labari ne kawai, tunda zai ba da labarin Adawa, zai ba da labarin Samudawa, zai ba da labarin Qaumu Hud da makamantan irin wani. Da haka sai ya ce to shi ma bari ya kawo musu sabon labari wanda su ma musan da labarin shugabannin ƙasashe na duniya a matsayin shi na ɗan duniya wanda ke yawon duniya. Da wannan yake ɗauke hankalin da yawa daga cikin mutane. Kuma kar mu manta, ita tafiya dama idan har mutum na yi yakan kwaso labarin da idan ya zo yana magana sai an saurare shi. Ka samu sabon alhaji a garin ku, tabarma yake shimfiɗawa ya zauna, a cika drum da ruwa, a ɗan zuba gungumin Zamzam guda ɗaya, sannan ya zauna ya sa a kyabba da makawiya, labari zai bayar. Banda labari babu abin da yake. Idan ka zo ka zauna a majalisin, babu wanda ke magana sai shi. Ai da muka je makamu Ibrahim, ai da muka je kaza, ai da muka je kaza. To irin wannan ba kauye kuma yakan so ya ji labarin guraren da bai sani. Don haka An-Nadr ibn al-Haris sai yana kalubalantan karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam na Alqur'ani da irin waɗannan labarai. Sai ya kwashe wasu jama'a, su kuma su riƙa bin shi. Shi ai labarin shi da labari ne, ni ma labari na labari. Bai dai da awar annabta, amma dan ya kawo cikas ga da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce wa minan nas, daga cikin mutane, yana nufin kafirai kenan, man yashtari lahawal hadith, akwai wanda kan sayi maganganun banza Maganganu na barna, maganganu masu shagaltarwa, li yudilla an sabilillah, dan ya batar da mutane daga barin tafarkin Allah, bi ghairi ilmin, ba tare da wata hujja ba, wa yattakhidhaha huzwa, yana rikan littafin Allah da ake karantawa a matsayin abin izgili. Sai ai labarin Samudawa da Adawa ne kawai a ciki, yana mata izgili. Allah ya ce ulaika lahum azabun muhin, ire-iren waɗannan suna da azaba ta walakanci ranar tashin alkiyama. Duk mutumin da za a sa wa'azi ko da a ƙasar ne, sannan shi ma ya zo ya sa wani waƙa ya kure bolin, ya shiga cikin wannan aya, ya shiga cikin wannan aya. Ko ya zo ya yi hayaniya don wai ya tayar muku da hankali. Sau da yawa za ka samu ana majalisi, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ake karantarwa, sai mutum ya zo da bandirin shi gab da masallacin, ko ya zo da sifikan tallan magani, sai ya cire batun maganar magani, sai ya sa wani kaset. Karan yana shigowa cikin karatun da ake, wai dai ya kawo cikas. To shi ma yana da salaf. An-Nadr ibn al-Harith ne salafinsu, shi ya fara irin wannan. Ubangiji ta'ala ya ce ula'ika lahum azabun muhin, waɗannan suna da azaba ta walakanci. Wa idza tutla alaihi ayatuna, shi mutum ne wanda duk lokacin da aka karanta masa ayoyin mu, Allah ya ce wallahi mustakbiran, sai ya juya baya yana mai girman kai, wato ya kauda kai irin sosai mai ka allam yasma'aha, kai ka ce bai ma ji abin da aka faɗi, ya kauda kai, ka anna fi udhunayhi waqara, kamar kai ka ce a cikin kunnensa akwai wani narkakken dalma da aka sa aka toshe, lokacin da ake karanta masa ayan bai ji ba. Allah ya ce fa bashirhu bi azabin alim. Irin wannan mutumi da ke kawo cikas ga da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a karanta masa ayoyin Alqur'ani ya kauda kai, ka masa albishir da azaba mai radadi ranar tashin alkiyama. Malamai sun tattauna mai tsawo, tattaunawa mai tsawo dangane da fassarar wannan aya. Abinda ake nufi da lahawul hadith, Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Mas'ud da Jabir dan Abdullahi da Mujahid da Al-Hasan al-Basri da Sa'id ibn Jubair da Qatada da Imam an-Nakhai duk sun tafi da cewa abin da ake nufi da lahawul hadith shine al-ghina, wato waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe, raye-raye, shi ake nufi da lahawul hadith. Wata rana wani ya tambayi Abdullahi ibn Mas'ud, kamar yadda Sufyan ibn Uyayna ya ruwaito, wani ya tambayi Abdullahi ibn Mas'ud dangane da wannan ayan, wa minan nasi man yashtari lahawal hadith, mai ake nufi da lahawul hadithi? Abdullahi dan Mas'ud sai da ya rantsuwa har sau uku, ya ce wallahi waƙa ake nufi, wallahi waƙa ake nufi. Sai da ya rantsuwa har sau uku wurin ba da wannan amsa a matsayin shi na sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ba shi kare ba cikin sahabbai, Abdullahi ibn Abbas da Jabir dan Abdullahi dukkanin suna daga cikin wanda suke ganin waƙa ake nufi da wannan. Imam Shaukani cikin Fathul Qadir na shi ya ce lahawul hadisi shine kullu ma yulhi anil khairi min al-ghina, duk abin da ke shagaltarwa daga wani aikin alkhairi, wasa ne, ƙwallo ne, karta ne, lido ne, duk wani abin da ya zama da zai shagaltar da mutane daga aikin alkhairi, aikin alkhairi ko na sallah ko na zumunci ko na ɗaukan ilimi ko na wani abu, duk abin da zai shagaltar da mutane daga wannan, wal malahi, da abubuwa waɗanda suke masu shagaltarwa, wal ahadithul makduba, da zantuttuka da tatsuniyoyi na ƙarerake, wa kullu ma huwa munkaru, duk abin da yake haramun ya shiga cikin lahawul hadis. Mun fahimci wannan? Haka Imamu Shaukani ya faɗa cikin Fathul Qadir nashi. Hasan al-Basri an ruwaito ta wata fuskan yana cewa abin da ake nufi da lahawul hadis shine al-kufr wa shirk, kafirci da shirka. Duk abin da ke da alaka da kafirci ko yake da alaka da shirka lahawul hadis ne. Duk mutumin, saboda dalilin sa ya ce saboda Allah ya yi musu alƙawarin azaba ta wuta, ulaika lahum azabun muhin. Wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbiran ka an lam yasma'ha ka anna fi udhnayhi waqara, sai aka ce fa bashirhu bi'adabin alim. Yace to wannan bishara ta azaba kuma tana tabbata ne akan wanda ke da kafirci ko wanda ke da shirka. Imamul Qurtubi rahimahullah a cikin tafsirinsa ya ce wannan tana ɗaya daga cikin jerin ayoyi guda uku da malamai ke hujja da su wurin haramcin kaɗe-kaɗe da wake-wake. Aya ta farko ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadith. Aya ta biyu ya ce wa antum samidun, dake cikin suratul Najm. Abdullahi ibn Abbas ne ya ce huwa al-ghina as-samad, yana nufin al-ghina. In aka ce ismadi lana, wato ana nufin ghanni lana, yi mana waƙa, rera mana waƙa, da yare ne daga cikin yare na Ibraniyanci. Da haka wa antum samidun hujja ce akan haramcin waƙa. Sannan wastafziz man istata'ta minhum bi sautik, Wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlik wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Fadin Allah ta'ala istafziz man istata'ta minhum bi sautika. As-saut, Imam Mujahid ya ruwaito tafsirinsa daga Abdullah ibn Abbas, ya ce abin da ake nufi da saut shine al-ghina wal mazamir, kayan kaɗe-kaɗe da raye-raye da wake-wake, so ake nufi da ainihin sautu shaitan. Allah ya tsare. Idan muka tattara waɗannan dalilai, wannan yana nuna kenan al'umma sun tafi akan haramcin kaɗe-kaɗen ke. Imamu Qatada yake cewa batun maganan yashtari lahawal hadith, yana iya yiwuwa mutum bai cire kuɗi ya saya ba, to amma ya fifita irin wannan abin ne na shagaltarwa akan abin da yake mai amfani, ya ba shi muhimmanci saboda abin da yake mai amfani, to sai a ce masa shi ma ya saya ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya siffanta munafikai cikin suratul Baqara, ya ce ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Ai ba kuɗi suka cire suka siyo batar. Dalili saboda sun siffanta ko sun fifita ɗabi'u na halaka akan ɗabi'u na shari'a. Sai Allah ya ce sun saya da kuɗin su. Har ila yau Imam Tabari, Ibnu Jarir Tabari, Abu Ja'far, yayi da'awan ijma'i gurin haramcin wato kaɗe-kaɗe da raye-raye. Yace faqad ajma'a al-ulama al-amsar, malaman duniya sun taru ala karahatin ghina wal man'i, akan haramcin gina wato waƙa da kuma hana shi. Malaman duniya yayi da'awan cewa malaman duniya duk sun yi ittifaki. Sai ya ce sai dai wasu malamai guda biyu, Ibrahim bin Sa'ad da kuma Ubaidullahi al-Anbari, ya ce su kadai ne suka yi shuzuzi cikin malaman duniya, suka ce babu laifi ana iya yin waƙa, amma duk sauran malamai sun tafi game da haramcin shi, kamar yadda Ibnu Jarir ya faɗa. To amma Imamu Shaukani ya yi masa raddi akan wannan matsalar, ya ce ba su kadai ba ne ba, akwai mutane da yawa waɗanda su ma sun tafi akan cewa za a iya yin waƙa. Wasu sun bambanta waƙoƙin daga waƙa kaza zuwa waƙa kaza, daga mai kiɗa da zuwa mara kiɗa, wasu kuma sun halatta su gaba ɗaya. To amma dai zance mafi inganci shine idan alkhairi mutum ke nema ya karanta Alkur'ani. Kai da kake da Alkur'ani, menene kuma sai kai waƙa? Mun fahimci wannan. Amma Imamu Shaukani ya wallafa littafi na musamman wanda ya sa masa Ibtalu Da'awal Ijma' ala Tahrimi Mutlaq Istima'. Yayi littafi na musamman dangane da wannan, amma shi ma dai a ƙarshe ya rinjayar da haramcin shi akan halacci, tattare da cewa ya kawo wasu dalilai, amma dai shi da kansa ya tafi akan cewa haramun. Na tsawaita wannan ne domin al'umma mu fahimta. Yau a halin da muke ciki akwai musulmin da yake da waɗannan kayan kaɗe-kaɗen suke cin abinci. Akwai wanda shi bai da wani sana'a, ko an tambaye shi mai sana'a shi, wai shi DJ ne. DJ ne, kuma ya ɗauka wani gata ne na musamman, danginsa na son sa, kuma bai da wani matsala. Wani ya buɗe video club, yana sayar da kasuka na kaɗe-kaɗe da wake-wake. Wani yana ba da hayansu, yana ba da farashi, a je a gani a dawo masa da shi a bashi. Ya ba da haya, yana rentin kasuka na wake-wake da kare-kare, kuma da shi yake ci, ya kuma yi taimako ya ciyar da iyalinsa. Kuma al'umma ba sa ganin ya yi samu matsala. Ai alhamdulillah, yana da sana'ar yi, ai ya samu sana'ar yi. Sabanin inda zai buɗe shagon shan giya, da mutanen anguwa sun yi ittifaki akan su tashe shi. To amma ya buɗe wannan, ana madalla, alhamdulillah, yaro ya yi hankali, ya samu sana'a. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqra fabashshirhu bi'adhabin alim. Aya ta gaba tace:
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Ubangiji ta'ala ya ce innal ladhina amanu, lallai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na gari. Abin nufi suka yi imani da dukkanin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi Na rukunin imani, al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi wa amilus salihati, sannan kuma suka yi aiki nagari, lahum jannatun na'im, suna da aljanna ta ni'ima ranar tashin alkiyama. Allah ka datar da mu. Allah ya ce khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin ta in sun shiga, dindindin ne ta har abada. Wa'adallahi haqqa, wannan alkawari ne Allah madaukakin sarki yayi, kuma alkawarin Allah gaskiya ne. Inna Allah la yukhliful mi'ad, ba yadda za Allah ya alkawari kuma ya saba. Sharadi ka samu al-iman, ka samu al-amalu salih, imani da aiki nagari. Wannan sai gadar maka da jannatun na'im, aljanna ta ni'ima, kuma khalidina fiha, dawwama za a yi a cikin ta. Wa'adallahi haqqan, wannan alkawari ne na Allah. Wa huwa al-azizul Hakim, kuma shi Allah shi al-azizu ne, mabuwayi, babu abin da ke gagararsa. Al-hakimu, sannan kuma gwani ne cikin al'amuransa, babu abin da yake yi ya zama da bai daidai ba. Wannan kana iya fahimta daga halittar jikinka, za ka iya fahimtar hikimar Allah cikakka ce. Ka dubi jikinka, ka ɗauki kowane sashi daga cikin jikinka ka gani, idan ba a nan inda Allah ya ijiye shi ba, wace hikima kake da shi, ina za ka sa shi? Ka cire idonka daga inda yake, ka ba shi wani wuri a jikinka, ya za ka zama? So za ka gane hikimar Allah ta shafe dukkanin komai. Nan za mu takaita. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, muna fata Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد